Bayyana hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓe ta jihar Kano da ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen shekarar 2023 da aka yi, tare da soke zaɓen gwamna mai ci Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Mutane suka bazama a sassan jihar daban-daban inda suke murna, wasu kuma na baƙin ciki da matakin na kotu. Yanzu haka dai wasu matasa sun fara yin kone-kone da nufin nuna kin amincewarsu da hukuncin. Daga Kano, Nasir Salisu Zango na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da misalin ƙarfe 10 saura mintuna kaɗan ne aka fara zaman kotun, sai dai a wani shammace da alƙalan kotun suka yi shine maimakon a gansu a zahiri sai suka bayyana a allon manhajar majigin zamani da ake yi wa lakabi da Zoom. Alƙalan su uku ne, sun kuma saka shugaban su Justice Osadebe a tsakiya. Ita ce ma ta yi dogon karatu na kimanin awanni fiye da 5 kafin daga ƙarshe ta bayyana cewar bisa hujjoji da suka bayyana gabanta ta amince da ƙorafin jam'iyyar APC na ƙalubalantar sakamakon zaɓen, don haka ne ma ta soke zaɓen da aka yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, ta kuma ayyana Dr. Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin halastaccen wanda ya lashe wannan zaɓe. To amma a ra'ayin lauyoyin jam'iyyar NNPP mai mulki, wannan hukuncin surkulle ne kawai wanda hankali ba zai ɗauka ba. Amma barista Bashir Tudun Wuzurci da ya jagoranci lauyoyin ya ce za su rintuma gaba domin ɗaukaka ƙara.
A to ai ka gani kai a kanka, na farko ita shi kansa wanda aka ce a bawa ba fama baya cikin shari'a. Sannan tribunal a ce ita kotu da kanta ta yadda babu shaidu, amma ta shiga da kanta ita take kallon takardu ta ba da magana a kansu, wanda ba a yin haka a shari'a. Ita abin da aka san kotu adalci take tsaka-tsaki. In ka zo ka ce abu ba daidai ba ne, kai ne zaka kawo ka kai hukunci, ba wai kotu ba. Amma wannan ba haka ba ne. Da sauran matsaloli da sun dai riga sun faɗi ra'ayinsu, kotu ce kuma za mu ɗau mataki in Allah ya daidai.
Shi kuwa nasa ɓangaren lauyan jam'iyyar APC wanda shine tsohon kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Muhammad Lawal, ya ce dama can ya san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya, domin tun farko sun bayyana lam'a da suka hango a lokacin da aka ba su faɗuwa.
Lokacin da shi kwamishinan zaɓe ya yi wannan declaration din, mun faɗa mun ce ba daidai ba ne, mun faɗa mun ce Gawuna shi ya ci zaɓe. Kuma a cikin ƙaranmu da muka shigar mun shigo da ballot papers wanda ko ta duba su daga farko har ƙarshe 165,000 da wani abu, kuma ta yadda cewar wa'annan ballot papers ɗin ballot papers ne wa'anda cusansu aka yi ba su cancanta ba, kuma kotu ta soke su ta.
To ko yaya lauyoyi masu zaman kansu da ba su da alaƙa da sassan shari'ar ke kallon wannan hukunci? Barista Sa'id Tudun Wada lauya ne mai zaman kansa a Kano, ga zantawar da muka yi da shi akan hukuncin.
Wato a cikin hukuncin da ta zartar, kotun ko kuma tribunal din ta cire ƙuri'u 165,663 daga cikin ƙuri'un da aka jefa wa Abba, inda ta ce wa'annan ballot papers ɗin ko kuma wa'annan ƙuri'un ba a sa stampi ba, kuma ba a yi signing ba, a sa hannu a kansu ba. Saboda haka ta ce wa'annan ƙuri'un ba su da tabbas, ba a sahihantar da su ba. Saboda haka da ta kwashe wannan ƙuri'un, sai ya zamanto shi Nasiru Gawuna ya samu mafi rinjaye daga ƙuri'un da aka jefa. Wannan shine abin da kotu ta yi.
Tuni dai matasa da sauran magoya baya suka bazama cikin gari cikin sowa da murnar wannan nasara, yayin da wasu matasan suka fara yunkurin tayar da kayar baya ta hanyar barazanar tayar da tarzoma. Sai dai gungun jami'an tsaro da ke sintiri a cikin manyan titunan Kano ya daƙile wannan yunkuri. Sai dai duk da haka yawancin 'yan kasuwa da sauran mutane sun gaggauta komawa gida da rufe kasuwanninsu domin kaucewa abin da kaji ya zo. Rundunar 'yan sandan jihar dai ta ce a kwantar da hankali domin ta rigaya ta yi tanadin duk wani tsaro na murƙushe duk wata hayaniya da ka iya tasowa. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.